Ɗalibai masu kallon mu na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri ne wanda ya fice ya shahara wajen koyar da darussan kimiyya cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa, ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice a fannin likitanci kamar medicine, nursing, physiotherapy, pharmacy da sauransu, da fannin ƙirƙire-ƙirƙire kamar mechanical engineering, computer engineering, electrical engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da darasin physics cikin hikima da dabara a yaren Hausa. Ina fata ɗalibai masu kallon mu na gida za ku ɗauko kayan karatunku, ku tattaro dukkanin nutsuwarku, ku ba mu ita, ku kasance tare da ni Jamilu Abubakar Ciroma a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu. Barkanmu da dawowa ɗalibai. Kamar yadda muka faɗa cewa yau za mu koyar da darasin physics cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Kalmar physics, menene physics? Kalmar physics wata kalma ce ta yaren Greek wacce take nufin nature. Nature kalma ce ta Turanci, amma a Hausance idan za mu ce nature, wani abu ne wanda Allah ya yi a duniya ya tsara shi ya kasance a haka, shine nature. Kamar ɗabi'un mutane, kamar yadda wasu abubuwa suke samuwa ko suke motsawa ko suke kasancewa, wannan shine nature, yanayi. Saboda haka ita kanta kalmar physics daga wani yare aka aro ta, yaren Greek, wacce take nufin yanayi wanda Allah ya tsara ya ɗora duniya a kai, shine kalmar physics. Kafin mu fahimci me physics, sai mun yi duba zuwa wasu muhimman abubuwa ƙwaya biyu, mun fahimce su, mun laƙance su, sannan za mu iya gane me physics yake nufi. Wannan kalmomin su ne: akwai matter, akwai energy. Dole sai mun san menene matter, dole sai mun san menene energy kafin ma mu san fanni na physics. Kasancewar physics jigo a tafiyar kimiyya ta duk duniya, physics shine fundamental science, shine makafa masomin kowace iriyar kimiyya a duniya. Physics a fannin likitanci ya ɗori ne akan physics, fannin ƙere-ƙere ya ɗori ne akan physics. Darasi ne mai matuƙar mahimmanci, ya zama wajibi ɗalibin kimiyya da fasaha ya fahimci wannan darasi na physics. Saboda haka za mu kawo muhimman abubuwan nan guda biyu na matter da energy, mu yi bayanin su kafin mu kawo ma'ana ta physics. Matter, idan muka ɗauki matter, tana nufin duk wani abu da yake da nauyi kuma zai maye gurbi, shine matter. Shagube aka ma, ana nufin komai na duniya kawai shine matter. Duk wani abu da yake da nauyi, idan kai mai haka zai faɗi ƙasa, idan ya faɗi zai maye gurbi, duk ƙanƙantar gurbin wannan abun matter ne. Idan ka ɗauki wannan ma'anar, za ka ga cewa ni ma matter ne, glass ɗina matter ne, takalmina matter ne, wannan takardar matter ne, littafinka da ka riƙe matter ne, bironka da ka riƙe matter ne, sirin gashinka ƙwaya ɗaya matter ne. Saboda haka so ake a ce ma komai na duniya an jimlata shi waje guda, ana kiransa da matter. Matter ɗin nan, komai na duniyar, wato matter, zai iya kasancewa a gida uku. Gida na farko akwai solid, gida na biyu akwai liquid, gida na uku akwai gas. Komai na duniya an kasa shi zuwa waɗannan ajujuwan, su ne muhimman ajujuwa na matter: ko su kasance solid, daskararru, ko su kasance liquid, ruwa-ruwa, ko su kasance gas, wato iska. Idan muka ɗauki solid, wannan abin a daskare yake, wannan abin a daskare yake, duka suna ajin solid, matter ne wanda suke ajin solid. Idan muka ɗauki liquid, kamar ruwan da kake sha, kokon da kake sha, sannan fetur kamar kalanzir, waɗannan abubuwa ne na nau'in ruwa, a science muna kiransu da liquid. Akwai gas na iska, kamar iskar da muke shaƙa, hayaƙin mota, tiriri, duk wani abu da ya kasance a yanayi na iska Shi ma matter ne wanda muka sa shi, aka sa shi a cikin ajin gas. To, ina fata ka fahimci me matter, wanda in ka duba littattafan ku na secondary school da ma na gaba da secondary, zaka ji ana bayani, but Turawa suna cewa matter is anything that has mass and occupies spaces, ko anything that has weight and occupies spaces. Duk abin da yake da nauyi kuma zai maye gurbi, duk abin da in ka mai haka zai faɗi, wannan abin matter ne. Ko ruwa ne na mai haka zai faɗi, ko iska ce na sake ta, ba za ta tsaya a gun ba, sai ta canja direction, ta tafi daga wani waje zuwa wani waje. Saboda haka wannan abar matter ce. Duk wanda yake da wannan ɗabi'ar matter ce. Ina fata ɗalibai kun fahimci me matter. Za mu zo abu na gaba, wai energy. Menene energy? Energy, wannan kalmar ta energy, gabaki ɗaya kimiyyar physics ta dogara ne a kanta. Energy, ya zama wajibi mu fahimci me energy in har muna son mu zama ɗalibai na kimiyya da fasaha. Energy tana nufin iko, za mu iya fassara ta da iko ko dama. Iko ko dama na yin komai a duniya shine energy. Iko ko damar na yin wani abu. Wannan tafiyar da na yi, da ban sami iko ba da ba zan tafi ba. To, da ban sami energy ba, ban isa in tafi ba. Kuma kowa na duniya yana rayuwa ne saboda iko, saboda energy. Idan babu energy, kowa da ba a mai ikon ya rayu ba, da ba zai rayu ba. Ko da babu energy, ba life. If babu energy, babu life. Idan babu energy, babu rayuwa. If no energy, no life. Kowa yana rayuwa ne saboda energy. Kuma kullum duk wanda ka ga ya fita kasuwa, neman energy ya tafi. Kullum jama'a neman iko da dama suke. Saboda haka wannan damar da iko ita ce energy. Misali, kowa ya tashi so yake tafi kasuwa ya je ya samu kuɗi, kuɗin da ya samu ya zo ya ci abinci ko ya sha ruwa. Ai wannan abincin da ka ci shi ma energy yake bayarwa, ikon yin motsi da magana yake badawa. Akwai haske, ikon ganin abu yake, shi ma da energy. Saboda haka in ka ɗauki energy, kusan iko ne, kuma kowa yana rayuwa ne saboda iko, saboda energy. Kuma babu wanda ya isa ya kasance zai rayu babu energy. Mota tana tafiya ne saboda energy. Ni ma ina maganan nan ne saboda energy. Energy an kasa shi zuwa gidaje shida. Energy, Bature yana cewa is the ability or capacity to do work. Is the ability or capacity to do work. Wani dama ne na yin kowane irin aiki ne, ba a keɓance ma aikin ba. Ba wai aiki shine ka je ka lodo kaya aka ko ma me ko haka ne aiki ne. To, wannan damar na yin wannan ɗan motsa hannun nan nawa da na yi, wato energy ne. Duk wata iko ko dama ita ce energy. Saboda haka wannan kalmar energy tana da matuƙar muhimmanci. An sarrafa ta zuwa gida shida. Da Allah ya halicci duniya, sai ya sako iko da a cikinta da dama ga kowa. Saboda haka wannan damar da ikon ita ce energy. Damammaki ƙwaya shida ko iko shida duniya ta samo. Ba mu sani ba ko nan gaba a ƙara gano wani kalar energy, dan da kullum duniya ci gaba take, wani kalar ikon ko dama. Saboda haka waɗannan ikuna ƙwaya shida, wanda su ne muhimmai, da su ne muke rayuwa, da su ne duk wani technology da kake gani, da su ne duk wata ci gaba, fasaha da kimiyya da koma meye a rayuwa da kake gani, da su ne, wanda idan babu su, maganan nan ma ban isa nai ba. Saboda haka energy nan ƙwaya shida yanzu za mu kawo su. Akwai wata formula wacce muka fitar da ita da Hausa, wacce idan ka riƙe ta, to shikenan ka riƙe energy ƙwaya shida da duniya take da shi. Shine muka yi hikima muka fitar da ita, sai ka riƙe. In ka riƙe abin da na faɗa yanzu, shikenan. Shine ce so amir, ce so amir. Shikenan, ka fitar da energy da muke da shi a duniya ƙwaya shida. Gashi nan, bari mu fito da shi. Ce so amir, the word energy. Ce so amir.
Shikenan, ka riƙe energy shida. Ce so Amir. Duk Bahaushen da ya riƙe wannan, shikenan. Da an ce nau'ikan iko da dama shida da ake da su a duniya, da ya riƙe wannan ɗan bayanin, shikenan, ya wadatar mai. Ce so Amir. Ce ɗin idan ka ɗauko shi yana nufin chemical energy, chemical energy, chemical energy shine ce ɗin, chemical energy, chemical energy shine ce ɗin. Ce ɗin yana nufin chemical energy. So ɗin kuma yana nufin sound, sound energy, sound energy, sound energy. Sannan A ɗin tana nufin atomic sound energy. Sannan A ɗin tana nufin atomic, atomic, ko kuma a ce mata nuclear, ko a ce atomic ko a ce nuclear energy. Akwai M ɗin tana nufin ainihin mechanical energy. M ɗin tana nufin mechanical energy, mechanical energy. E ɗin tana nufin electrical energy, electrical energy, electrical energy, electrical energy. Sannan R ɗin tana nufin radiant energy, radiant energy, radiant energy, radiant energy. Kusan wannan su ne damammaki da iko da duniya take da shi. Shi yasa muka kai matsayin da muka kai, shi yasa muke rayuwa, shi yasa muke duk abin da muke so, saboda waɗannan damammaki wanda muka ce idan za ka riƙe su, ka riƙe su da ce so Amir. Ka samu wani yaro sai ka ce mai so Amir, sai ka ce ya ce so Amir, shine ce so Amir. Shikenan, ka fitar da form of energy, wanda ce ɗin yana nufin chemical energy, so ɗin yana nufin sound energy, A ɗin tana nufin atomic energy wanda ake kiranta da nuclear energy, M ɗin tana nufin mechanical energy, E ɗin tana nufin electrical energy, R ɗin tana nufin radiant energy. Za mu ɗan taɓa bayani akan kowane ɗaya. Bayani akan waɗannan siffofi na damammaki na iko, wato na energy da muke da shi, bayani a kansu zai ƙara fito maka da cewar lallai idan babu energy babu rayuwa, babu wanda ya isa ya rayu babu energy. Dole sai da energy. Babu wanda ya ba abin da za a yi idan babu energy. An ɗora duniyar a doron energy, mu rayu saboda wannan energy. Shi yasa ma'anar physics ta ce nature. Wasu abu wannan ma'anar ita kanta kalmar physics tana nufin nature, ita kalmar tana nufin nature. Wasu abu da aka tsara su wanda aka Allah ya buƙaci su kasance kuma suke kasancewa, wanda idan ba su kasance ba mu ba za mu kasance ba. Wannan kenan. Zan ɗauko ce ɗin chemical energy. Wani energy ne wanda ake samun sa a cikin tsirrai, ake samun sa a cikin tsirrai ko a cikin ƙasa ko a cikin dai wasu chemicals ɗin. Misali, akwai chemical energy a cikin abincin da muke ci. Me yasa kake cin tuwo ko ka ci nama ko ka ci shinkafa? Chemical energy kake nema. Chemical energy. Sai ka sami chemical energy a cikin jikinka sannan za ka samu damar ka yi tafiya, ka yi magana, ka yi duk abin da za ka yi. Kana yi ne saboda wannan chemical energy ɗin da ke cikinka. Shi yasa kullum yawo kake kana neman chemical energy. Duk abincin da zaka ci chemical energy ne a ciki. Haka mota, idan babu chemical energy ba ta isa ta motsa ba, babu inda za ta. Fetur ake zuba mata. Idan aka zuba mata fetur, wannan fetur ɗin chemical energy ne a cikin fetur ɗin, shine zai juya ya bata damar ta motsa. Wannan ƙuda da kake ganin yana yawo ya sauka nan ya sauka nan, chemical energy yake nema, saboda idan babu wannan chemical energy bai isa ya tashi ba, Wannan dalili na farko ne da ya isa ka gane cewa kullum energy muke nema, kuma idan babu energy babu rayuwa. Idan muka ɗauko sound energy, sound energy muhimmi ne a rayuwarmu, shi ma wata dama ce ta ƙara. Energy ne wanda ake samun shi sound, ƙara. To ikon da ke cikin ƙara, yanzu ba gashi ina magana ba, wannan maganar da nake energy ce, energy nake fiddawa. Sannan in mota ta yi ƙara, idan da a ce yanzu za ka rage ƙarar sautin tibin ka ya kasance babu wannan sound energy, ba za ka taɓa fahimtar me muke ba. Kuma da wani abu zai taho, misali wani lokacin kana buƙatar za a ma magana a ankarar da kai akan wani abu da zai iya cutar da kai. Saboda haka ba sai na faɗa ba, sound energy yana da matuƙar mahimmanci. Ya rayuwar mutum take ba tare da sound energy ba? Kurma zai zama. To kaga ya zama nakasa ce mai girma. Saboda haka idan akwai kuma atomic energy. Atomic energy shine nuclear energy. Wannan atomic energy ɗin sunansa nuclear energy. Na farko, ƙasashen duniya suna kare kansu da wannan nuclear energy ɗin. Akwai makamakan nuclear wanda ƙasashen duniya suke ƙirƙira don su tsare kansu saboda tsaro. Idan ka shiga asibitittuka, akwai radiology department, ko akwai su radiographers. Radiography wani course ne wanda shi kawai atomic energy ne. Za a yi amfani da atomic energy a hasko ƙasusuwan cikin jikinka, a yi amfani da atomic energy a kutsa a gano can cikin ƙasa. Ma'ana shi ma technology duniya ma yanzu kawai ya ta'allaka da wannan atomic energy ɗin. Atomic energy, in ka je za a ma x-ray da atomic energy ne. Ilimin ikon cikin atoms, wasu abubuwa ne atom kamar hydrogen, helium, lithium, beryllium. To akwai wasu daga cikinsu waɗanda suke ba da wannan ainihin atomic energy ɗin. So zan tafi wajen M. M tana nufin mechanical energy. Mechanical energy, energy ne na motsi. Mechanical dama ce ta motsawa. Shine yanzu idan na motsa, mechanical energy. Duk wani motsi da ka gani a duniya, wannan motsin, damar motsi ita ce mechanical energy. In ka kunna fanka, za ka ga tana wurgawa, wannan wurgawar da take mechanical energy. Ɗan kaɗa hannun nan da nake, mechanical energy. In na canja daga wannan gurbin na dawo wannan gurbin, magana ake ta mechanical energy. Generator, mechanical energy. In dai motsi ne, mechanical energy. Sannan na shida, radiant energy. Radiant energy, radiant energy wani energy ne wanda ya haɗa da haske. Energy, ma'ana iko ne na haske. Misali, hasken rana, solar energy, yana cikin wannan radiant energy. Light energy, wannan hasken shi ma ainihin dama ce ta radiant energy. Heat energy, zafi, shi ma yana cikin radiant energy. Shi ma idan ka ga yadda ya canja duniya, yadda yake ba da gudunmawa a duniyar kimiyya da fasaha, za ka tabbatar da cewar physics jigo ne a tafiyar kimiyya ta duk duniya. A matsayinka na ɗalibin kimiyya, dole ne ka san abubuwa ƙwaya shidan nan. Su ne Ce So Amir. Ce So Amir. Ce ɗin chemical energy, So ɗin sound energy, A ɗin atomic energy, M ɗin mechanical energy, E ɗin electrical energy, R ɗin radiant energy. A cikin radiant energy akwai solar energy, akwai light energy, akwai heat energy, akwai energy da dama a cikin waɗannan radiant energy wanda suka shafi haske. Ina fata kun fahimci rabe-raben energy ƙwaya shida wanda su muka kira ma'anar energy da iko. Wannan abubuwan ƙwaya shida za su sa ku yarda da ni cewa energy, kalmar energy tana nufin iko ko dama ta duk rayuwa gabaki ɗaya. Ɗalibai, ina fata kun ji abin da na faɗa, za ku ƙara nazarta su, za ku ƙara tattara tunaninku na duk duniya ku ba mu shi a cikin wannan shirin na Kimiyya a Hausa. Kafin shirin ya ɗora, muna buƙatar ku ɗan sha ruwa, ku ƙara natsuwa, Ku ƙara tara tunaninku, ku saurare mu. Barkanmu da dawowa ɗalibai masu kallon mu. Ina fata kun nutsu, kun sha ruwa mai sanyi, za ku ƙara tattaro tunaninku na duk duniya da nutsuwarku, ku ba mu shi a cikin wannan shirin na Kimiyya a Hausa don ganin yadda gabatarwar physics take. Muna bayani akan energy. Mun ce energy iko ne ko kuma dama ta yin komai a rayuwa. So bayan na gama bayanin rabe-raben energy zuwa gida shida, wanda har na ce da ka riƙe wani ceso Amir, da ka riƙe wannan ɗan jimlar ceso Amir, shikenan har ka fitar da yanayin energy da muke da shi duka a duniya, wanda muka ce C ɗin tana nufin chemical, SO ɗin tana nufin sound energy, A ɗin tana nufin atomic ko nuclear energy, M ɗin tana nufin mechanical energy, E ɗin tana nufin electrical energy, R ɗin tana nufin radiant energy. To akwai muhimmin abu da za ka sa a ranka kuma ka sani cewa energy is interconvertible. Convertible ma'ana energy can change from one form to another. Energy yana canjawa daga wannan ajin zuwa wannan ajin. Shi energy yana tasarifin canjuwa a tsakaninsa. Wannan energy zai iya zama wannan, wannan energy wannan zai iya zama wannan, wannan energy zai iya zama wannan. Ta dalilin hakan ne ma yasa muke rayuwa, yasa muke ta ƙirƙire-ƙirƙire, saboda jujjuyawa da canjawar da energy yake daga wannan ajin zuwa wannan energy, daga wannan ajin na energy zuwa wannan ajin na energy. Zan ba da misali. Idan na ci abinci, ai chemical energy na ci. To wannan chemical energy shine jikina zai juya shi ya zama mechanical energy, sai ya zama energy motsi. Energy motsi, energy motsi shine mechanical energy ko? To in ka ci chemical energy, idan ka ci abinci, a cikin abincin akwai chemical energy. Wannan chemical energy ɗin zai kasance a jikinka, shine jikinka zai tasrifin sai sarrafa shi zuwa energy motsi, mechanical energy. Yanzu gashi sai motsawa nake ina magana. Wannan motsin da nake ta yi, nake ta tafiya, da zarar chemical energy na ya ƙare, sai dai ka ga na fara tsayawa waje ɗaya. Ana nan ana nan, sai dai ka ga na fara neman kujera in zauna. Tun ina zaune can zaka ga na fara neman kwanciya, saboda wannan energy na chemical da na ci kasansa yana ta canjawa zuwa energy motsi. Da ya ƙare, ya zama dole sai na je na ƙara nemo chemical energy na zuba a cikina don a ci gaba da sarrafa shi in samu damar yin motsi. Misali, idan ka ɗauki ɗan bal, yayin da ya fita fili, in bai ci abinci ba, ba zai iya ba. Dole sai ka ci abinci. Let's say zan shiga gudu, idan na ci abinci, ko da ban cika cikina ba, idan na ci abinci zan shiga fili, zan fara gudu. Wannan motsin da nake, chemical energy na cikin abinci na ne yake dawowa energy motsi. Ma'ana chemical energy yana dawowa mechanical energy, chemical energy yana dawowa mechanical energy. Energy cikin abinci shine yake dawowa energy motsi. Saboda haka da zan ta zagaye fili, ina ta gudu, ina ta zagaye fili, can sai dai kaga na fara ƙwangi. Idan chemical energy ya fara ƙare min, sai dai kaga na daina. Inda ƙarshen filin nake bi in zagaya, sai dai kaga na ɗan ƙara fara matsowa, ina gudu ina zagaya shi, na daina zuwa daga can zuwa can. Can ana nan ana nan, zaka ga sai ragewa nake ina matsowa. Ana nan ana nan ma, sai dai kaga na zo tsakiyar filin. Saboda me? Chemical energy na ya ƙare, yana kan ƙarewa. Saboda haka ana nan ma sai dai kaga na fara juyi a waje ɗaya, na kasa zuwa in je can in zagayo. Saboda me? Chemical energy shi nake samun dama ya juya zuwa energy motsi. Ana nan idan babu abinci, sai dai kaga na kwanta. Maybe ma rashin abinci yakan iya kashe mutum. Shi yasa na gaya muku, idan babu energy babu rayuwa. Ana nan da an sa na ɗan koma gefe, na ƙara zuba wannan chemical ɗin, na ɗebi abinci na kamar shinkafa da taliya, ko in ɗebi ɗumame na mai lafiya, ko in ɗan samu dai farau-farau na in sha, ko dai in samu wani nau'i na abinci Wanda mu muke ci Hausawa, da na ci kawai sai dai ka ga ƙarfina ya dawo, da na tashi zan je in ci gaba da aikin da nake. Kaga a daidai wannan lokacin ina canja chemical energy, yana dawowa chemical ɗin energy cikin abinci shine chemical energy, gashi yana canzuwa zuwa mechanical energy, energy motsi. Barkanmu da dawowa ɗalibai na gida masu kallon mu, ina fata kun nutsu, kun sha ruwa, za ku ƙara tattara tunaninku gabaki ɗaya ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa, wanda muke bayani akan menene physics, muke kuma gabatar da physics, muke koyar da shi da hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Yanzu tunda mun fahimci meye matter, meye energy, yanzu za mu fito da ma'anar physics. Physics is a branch of science which deal with study of matter in relations to energy, in relations to energy. The word matter and energy, kalmar matter da energy ita za mu kalla. Physics is branch of science which deal with the study of matter in relations to energy. Wani nazari ne na science wanda ya ƙunshi nazartar meye matter da dangantakarta da waɗannan ikon da muke faɗa. Shi kenan physics. Nazarin matter, nazarin komai na duniya da dangantakarsa da iko ko dama, kamar yadda muka fassara energy zuwa wannan ma'anar. Ni matter ne, idan kai nazari na da duk ikon da nake da shi, da duk ikon da nake da shi, da duk abin da nake da shi, shine fa kawai physics. Shine ina da ikon cin abinci, ina da ikon yin motsi. Ni matter ne, ina da ikon cin abinci, ina da ikon yin motsi, ina da ikon na yi magana a ji ƙara. So tunda ina da wannan ikon, nazari akan wannan shine physics. Zan ɗauki wannan abun matter ne, zan fara nazarin meye ikonsa, shin akwai wani energy a jikinsa? Za mu iya samun energy daga jikinsa? Ko kuma akwai ba zai kasance ba sai an sa mai wani energy a jikinsa? Shine physics. Wannan ƙwan, wannan abun matter ne. Tunda matter ne, nazarinsa ta fuskar ganin cewa shin yana da wata iko, gashi yana da ikon bayar da haske. To nazari akan wannan shine physics. Wannan kyamara ce ko wannan TV ce, TV da kake kallon mu daga ciki matter ce. Shin akwai wani energy a jikinta? Wane iko take da shi? Ikon haske take bayarwa? Hoto take nunawa? Da wane energy, da wane energy, wane iko da wane iko ne ke cikinta? Sannan wane iko za ta ba da? Da wane iko take aiki? In ka kalli TV da ke gabanka, za ka ga cewa sai ka jona ta a wuta, sai ka jono mata electrical energy sannan ta kawo, ko kuma ka jona mata solar energy. Dole tana buƙatar iko kafin ta yi. Ita kuma idan za ta fitar ma, sai ta fitar ma da haske, light energy, sai ta fitar maka da sound energy, ikon haske na gani ko da kuma ainihin sound energy. Kaga muna da sound energy, ita za ta baka sound energy da radiant energy. Ita kuma tana buƙatar ko electrical energy ko kuma ka sa mata chemical energy. To duk nazarin duniya akan wannan shine kawai physics. Shikenan abin da physics yake nufi, shikenan kacal akan abin da physics yake nufi. Wannan kenan. So Ina fata kun gane ma'anar physics, kun gane me physics yake nufi.